Ta wuta, saboda ta san tana cimma muradinta ta hanyar rage population na musulmi ne. Shine kawai muradin. To ana jifan tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Amma a lokacin da ta fahimci an sa ta a gaba, Hezbollah ta shiga, Husi sun shiga, Hamas suna ciki, duka an tara an ritsa ta tsakiya, ba dole ta yadda aka zo aka tsagaita wuta tsakanin ta Hezbollah ba? Dole ta rusuna aka tsagaita wuta. Tsagaita wutan da ba a dawo ba kenan har yanzu, a wato tsagaita wutan da aka yi wanda har yanzu ba a dawo yaƙin ba kenan tsakaninsa da Hezbollah. Hezbollah ta fita daga yaƙin. Nan kuma za a gane munafincin wasu ɓangare na Shi'a kenan. Yanzu Husi su ma ana nan suna neman hanyar da za a yi ma Husi din su fita daga yaƙin. Wuta in yayi wuta, to su sun san su Larabawa in sun riƙe jihadi, su suna so ya zama kadiyar in za a samar da yankin Falastinu, to su ba su yadda ta hanyar jihadi ya samu ba, sai dai a same shi ta hanyar demokuraɗiyyar su, su yi yadda suke so, su tsara yadda suke so. Yanzu kalla duk dukiyan da Larabawa suke da shi. Allah ya ba su dukiya, amma Allah bai ba su haɗin kai ba. Amma ba sa iya shigar da koda tsikarin magani cikin yankin Gaza sai Isra'ila ta yarda. Ka duba irin wannan kuɗi da suke wawaso da shi, ka duba irin wannan kyaututtuka da aka wa Trump, ka duba irin wulakancin da ya zo ya musu, wani big slap.
Jama'a, da Allah zan yi magana akan wannan malamin, kuma zan dan bashi shawara, ko kuma ce zan ba wasu malamai masu iri-irin halinsa. Dan girman Allah, idan ba ku san yanayin Gabas ta Tsakiya, yanayin rikicin Gabas ta Tsakiya akai ba, ku daina tara mutane a mambarori kuna musu ƙarya. Dan Allah ku daina, don wallahi idan kuka yi musu ƙarya fa sai mun fito mun ƙaryata ku. Wallahi sai mun fito mun ƙaryata ku. Ku je ku ja ku yi ta wa'azin ku, qala Allahu qala Rasulullah, ku ja aya, ku ja hadisi, wannan ba matsalan komai. Amma muddin za ku shiga Gabas ta Tsakiya kuma ku sa san rai a ciki, wallahi sai mun yi dugu-dugu da ku. Yanzu in ba munafurci ba, ka fito ka ce wai ga Hizbullah nan da farko sun fito, amma yanzu ga shiru tun da aka yi sulhu, wai kwata-kwata har ma kana kiransu da munafukai. Baka hango, baka je ka binciki abin da yake faruwa a Lebanon tsakanin gwamnatin Lebanon da Hezbollah ba, baka je ka faru dalilin da yasa aka dakatar da Hezbollah ba. Kuma gashi nan duk da an yi sulhu, ƙasar Yahudu ta samu dama tana kai musu hari garuruwansu, amma ba za su iya fitowa su mai da martani ba saboda irin munafurcin da aka yi aka ɗaure su. Irin munafurcin da aka yi aka ɗaure su, duk baka yi magana ba, sai ka ce wai kaɗan daga cikin irin munafurcin su. Don girman Allah ku ji tsoron Allah, malaman nan. Na rantse da Allah ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana a Najeriya akan abin da ya danganci na Najeriya na ƙarya ƙaryar ku, ku je ku yi ta yi. Amma abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, wallahi in za ku faɗa abin da ba daidai ba ne, sai mun fito mun kafa hoton ku mun ƙaryata ku. Mun fito yanzu duk abin da yake faruwa a duniya, wannan ma yake nuna cewa ba gwara ma ku dinga bibiyan shafin mu kuna ganin abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Amma ku zo ku tara mutane ku ce wai Hezbollah an yi sulhu da su, sun yi kaza, amma Hezbollah sun yi ƙoƙari. Ku wani ƙoƙari kuka yi? Wani ƙoƙari kuka yi har ka zo kana magana cewa ai ya kamata Saudiya ta gane cewa yanzu ba lokacin siyasa ba ne? Wa ya gaya ma lokacin maganar siyasa take? Wa ya gaya ma wannan kuɗin da take bayarwa tana yi ne wai dan abu ta siyasa a samu a shawo kan yan Gaza? Wa ya gaya maka? Kawai mutane za ku je ku ɗebo ruwan da kun sha ruwan sanyin, ku zo ku hau kan mambari ku tara mutane ku ta yi musu ƙarya, ku ta zabga musu ƙarya, ba ku san komai a Gabas Tsakiya ba. Wallahi ba ku da amfani. To bari ka jin gaya maka, Isra'ila bishiya ce, ka gane ko? Bishiya ce. Idan baka san yanda ƙasar Yahudu take da wa'annan ƙasashen Larabawan ba, dan na kai magana kake kawai. Isra'ila bishiya ce, ƙasar Yahudu bishiya ce da jijiyoyinta, ka gane ko? Ta yi girma kuma ta buga reshinanta. Reshinanta su ne wannan ƙasashen da kake ga suna ba Trump kuɗi. Eh, shine zaka ga su Qatar, su Saudiya, su Dubai da dai sauransu, kai kama daga kan Jordan, Masar, kai har Turkiya. Na rantse da girman Allah, zaman ƙasar Yahudu suke yi. Har Turkiya zaman ƙasar Yahudu suke yi. Wallahi dole ne su ba da kuɗi, su ba da rayuwarsu, su taimako, su ba da rayuwarsu, su ba da sojojinsu, su fito su yaƙi domin ƙasar Isra'ila, domin ƙasar mamaya ta zauna lafiya. Idan ba su fito sun yaƙi ba, yau aka ce an samu nasara akan ƙasar Yahudu, to duk wa'annan masarautun da kake gani duk sai ka nemi ko ɗaya ka rasa. Sai ka nemi ko ɗaya ka rasa. Yanda aka yaƙi Yahudu haka za a yaƙe su. Kako dole ne su yi iya bakin famarsu domin su kare kujerunsu. Idan baka sani ba, babu wani maslaha. Idan kana tunanin ƙarya ne, nan da 'yan kwanaki kaɗan, kana nan ina nan, za ka ga yadda za su ba da sojojinsu, yadda za su tashi tsaye domin su kare ƙasar Yahudu.
Amma mutane ba ku san abu ba, kawai ku zo ku dinga yin ƙarya kuna cewa wai kaza kaza, wai kaza kaza kaza, har ka kawo maganar Hezbollah. Shi Hezbollah su waye suka cuce su har suka ja suka yi shiru? Su waye ne suka cuce su har suka kai da marhalar da yasa Hezbollah aka samu nasara akan ta, duk da ba nasara aka samu akan ta ba, kawai likin motai? Duk ba ku bane, duk ba karɓan Siriya bane ya jawo. Inda ba a karɓi Siriya ba, Hezbollah yanda take da ƙarfi haka take da ƙarfi yanzu. Aka zo aka haɗa baki da su munafukan, suka je suka yi maƙarƙashiya, suka karɓi Siriyan. Bayan sun karɓi Siriyan, gashi Siriyan ba abin da kuka taɓuka a nan. Kuka zo kuma kuka hana, aka zo duk wani hanyoyin da za a kawo taimako suka bi suka tare. Aka zo kuka shiga kuma ciki, aka shiga, aka je aka haɗa kai da gwamnatin Lebanon wanda ta ci sabuwa. Aka zo ake so a haɗa faɗa yadda kaga an haɗa faɗa tsakanin musulmi da musulmi a Siriya, haka ake so a haɗa shi a Lebanon. Amma mutanen nan suna ta kau da kai, suna ta kau da kai, suna nuna duniya cewa ba da ku zami ba, da ƙasar Yahudu zami ba, da ku zami ba, da ƙasar Yahudu zami. Duk da irin munafurtan su da ake, har yanzu ƙasar Yahudu kai musu take hari cikin garuruwan su. Amma kai baka san komai baka zo kana cewa wai munafurci, wai zamu gani. Haka aka zo na Yemen ɗinan. To Yemen dai babu munafukai irin ku a cikin Yemen. Wallahi babu munafukai mayaudara irin ku a cikin Yemen wanda za su sa a yi sulhu da ƙasar Yemen domin ƙasar Yahudu ta yi ta kai hari cikin Gaza. Su kaɗai ne, kuma suna ne suna iya bakin ƙoƙarin su. Kawai sun buƙaci American ta fita ta basu da ƙasar Yahudun nan. Kuma har gobe ƙasar Yemen tana kai wa ƙasar Yahudu hari har gobe, idan baka sani ba ka sani. Kuma wa'annan mutanen duk wani shiga da fita da zaka gani ana yi, in dai akan ƙasar Yahudu, akan ƙasar America ne, su za su yi. Ba su da bambanci da su. Idan baka sani baka sani. Duka suna yi ne, dole ne su kare kujerorinsu, su kare mulkinsu, su kare duk wani abin da suke tafiya, saboda ƙasar Isra'ila ita ce bishiyar, su kuma rishe ne. Idan aka zo aka sare bishiya, me amfanin rishe? Ina rishe zai koma? Dole zai faɗi ƙasa, kuma dole zai bushe, dole shi ma ya mutu. Saboda haka dole ne yanzu lokaci ne ya riga ya zo, idan za ka tsaya a musulmin gaskiya, ka tsaya a musulmin gaskiya. Idan za ka tsaya a munafikin musulmi, ka tsaya a munafikin musulmi. Ai an yi walƙiya. Ai dole ne wannan tsarin biyu, wannan ci da buguzun ɗin da aka dinga yi, mutane da sunan addini suna ta farraka mutane, nan kuma ƙasar Yahudin ce da ƙasar Saudiya ta turo su suna farraka mutane. Wallahi yanzu babu shi. Yanzu an yi haske, babu wanda mu gan shi ba. Dole ka tsaya a mutum ɗaya. Kana ta wani maganar wai siyasa kaza kaza, su me suka yi? Su da a yanzu haka ma dalilin kai har su sun tabbatar da cewa yau idan dakarun Hamas suka yi nasara, na rantse da girman Allah faduwansu ne. Duka wannan ƙasashen da suka zagaye Falastin, wallahi sun gama faɗuwa, sai an karɓi mulkin nan a hannunsu yau idan dakarun Hamas suka yi nasara. Shi yasa za su yi amfani da ƙarfi, za su yi amfani da siyasa, za su yi amfani da yaudara da suka saba yi, za su yi amfani da kuɗi su dinga turawa domin dai kar wa'ancan na Gazan su samu nasara, domin dai duk wata hanyoyi da za a yi a samu wasu mukawaman a taimaka musu, sai sun bi sun toshe su, kamar yadda suka yi a Labanan. Ka dinga bibiyan abin da ake wa 'yan Hezbollah a Labanan a yanzu. Amma duk da haka suna kaucewa, ba sa so musulmi ya dinga kashe ɗan uwan shi musulmi. Suna kaucewa da Yahudan za su yi, amma musulman, kar ka manta ba, Labanan fa ba fa ƙasar musulmi bace, Kiristoci sun fewa a cikin Labanan. Amma duk da haka suna da yaƙinin Hezbollah mazaje ne. Amma duk da haka, da munafurcin ku da munafurcin ƙasashen Larabawan da su Turawan, sai da suka kawo wanda baya goyawa dakarun Hezbollah ɗin na Labanan ɗin baya, sai da suka kawo shi. Yanzu gashi nan daga sun fito, in banda tona musu, suna fitowa za so ma ake haɗa shi faɗa da su, amma yana kiyayewa. Amma ba ku san komai ba, ku zo ku dinga ƙarya akan Gabas Tsakiya. Ba ku san komai ba, kana cewa wai ga Hezbollah, ka je ga irin abin da ake musu mana. An zo an haɗa, ba ku da aiki in banda munafurci. Kun je kun karɓi Siriya, ba ku yi komai ba sai kashe ƴan uwa musulmai da tarwatsa ƙasar. Kun zo kun hana masu jihadi dan Allah su tunkari ƙasar Yahudu, sai da kuka yi yanda kuka yi munafurcin da suka rasa komai. Kuma haka ku zo ku yi musu sheri, ku ce wai munafurcin Hezbollah. To ku ina naku gaskiya take? Ina naku gaskiya take? Ku daina magana akan Gabas Tsakiya. Duk wani ɗan iskan malami ya daina magana akan Gabas Tsakiya. Wallahi za mu, idan ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru. Idan ba za ka faɗi alkhairi ba to kai shiru. Duk duniya a cikin ƙasashen nan, gaya mana China da take wata uwa duniya ta taimaka mutanen nan, su waye suke taimaka musu a duk ƙasashen Larabawan nan? Sai yanzu ne da kuka ga iyayen gidan naku duniya an yi walƙiya, kowa ya gansu, shine kuke ta goya musu baya, kuma kuke so ku shigo da wani abu bayan da ku da su ɗin duk ɗaya ne. Munafukai kawai, ku ja baki ku yi shiru a Gabas Tsakiya. Wallahi idan mutum ya ce zai fito ya ƙarya a Gabas Tsakiya, za mu kawo hoton shi kuma mu kawo masa hujjoji mu kayar da shi, saboda irin wannan rainin hankalin da kuke yi na da, wallahi ya riga ya wuce wallahi.